حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, kuma yau za mu ci gaba kamar da muka saba. Wannan shine darasinmu na 34 insha Allah daga karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taymiyya. Makon da ya gabata mun karanta farkon abin da Malam Ibn Taymiyya ya sa mana da ya kira shi fasli, da ya martani akan maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli da yake magana akan cewa mazhabar imamiyya ita ce mazhabar da yake wajibi kowanne musulmi ya bi. Ita muka fara, kuma sai ya zo mana da wata magana inda muka tsaya dai shine inda yake mai da martani akan maganar shi wannan Ibn al-Mutahhar da ya raba a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sahabbai sun rabu kashi huɗu, ko in ce ya kasa su kashi huɗu, kowanne da inda ya shiga. Akwai wanda ya nemi haƙƙin abun da kansa, ma'ana ya nemi mulki ko khalifanci ga kansa bayan bai cancanta ba, yana nufin Abubakar. Akwai wanda ya nema kuma ya cancanta, shine Ali. Akwai wanda kuma ya bi inda zai samu duniya, ya bi wanda aka yi wa mubaya'a kawai don kwaɗayin duniya. Akwai kuma wanda bai san komai ba, ba shi da bincike, ba shi da bahasi, ba shi da ƙwaƙwalwar fahimtar abubuwa, kawai ya ga inda mutane suka bi shi ma bi. Wannan abu shine Ibn Taymiyyah ya ce wannan abun ba haka ba ne. Ya kuma kawo mana ya za a ce waɗannan mutane bayan babu ko ɗaya daga cikinsu wanda za a iya sawa ma a ɗaya daga cikin waɗannan kashi guda huɗu. Sannan kuma wannan fa su ne fiyayyun al'umma, al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta a mafificiyar al'ummar da aka fitar domin amfanin mutane. Don haka a fakarar da ta zo kafin wannan yana cewa wa hadhihi al'ummatu khairul umami, wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce fiyayyar al'umma, babu wata al'umma da ta fita. Wa khairuha, kuma a cikinta ita wannan al'ummar mafificiyar ɓangare a cikinta shine alqarnul awwal, karnin farko, tsare kun da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kana alqarnul awwalu akmalan nasi fil ilmi an-nafi'i wal amali salih. Wannan karni na farko wato su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suka fi kowanne mutane, dukkan jinsin mutane babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamala ta wajen ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. To a nan ne muka tsaya. Za mu tashi inda yake cewa wa ha'ula'il muftaruna wasafuhum bi naqidi dhalika. Yace waɗannan masu ƙirƙirar ƙarya ɗin, yana nufin masu mazhabar Shi'a Imamiyya, masu ƙirƙirar ƙarya su dangana wa ko Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma dai maƙaryata umuman. Yace wasafuhum bi naqidi dhalika, sun wasafta su da abin da yake warware haka, ma'ana kishiyar wannan maganar. Ma'ana Allah maɗaukaki ya kira su kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ko? To amma za mu ga cewa a wurin imamiyya sahabbai ba su ne a khairu ummatin ba. Shi yasa ma ko da a tafsiransu da suke ta'awilin irin waɗannan abubuwa, Al-Qummi, Ali bin Ibrahim Al-Qummi, wanda ya rasu 307, daga cikin malamansu na tafsiri, yana da littafin mujalladi 2. A ciki yana da ya zo kan wannan ayar kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, sai ya tawilin ta, ya ce ba haka ake nufi ba. Yace ai asalin ma da aka saukar da ita shine kuntum khaira a'immatin linnasi, ai ukhrijat linnasi. Ma'ana duk inda nan wajen ummatin sai juya shi ya ce a'imma ake nufi. Ma'ana dai asalin ayar tana magana ne akan a'imma nasu na Shi'a. Da haka kaga wanda ya fassara wannan ba zai yi kuma ya fassara cewa al'ummar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake nufi da cewa su ne fiyayyun al'ummar da aka fitar domin amfanin mutane ba. To.
Sannan sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba yake cewa sun wasafta su da kishiyar haka, bi annahum, suke cewa ai su sahabbai lam yakunu ya'lamuna al-haqqa wa yattabi'unahu, ba su kasance sun ma san gaskiyar ba kuma sun bi ta ba. Ma'ana ba su san gaskiyar ba, ba kuma su bi gaskiya din ba. Bal kana aktharuhum indahum ya'lamuna al-haqqa wa yukhalifunahu. Yace kai bari, ba ma haka ba, ba wai maganar cewa sahabbai ba su ma san gaskiya ba, ba su bi gaskiya ba. A'a, aktharuhum nan hum ɗin damirin da ke cikin hum na cikin wannan kalman aktharu, damirin su sahabban ne. Ma'ana aktharu sahabati indahum ay inda al-imamiyyati. Hum ta biyu ta cikin inda ita kuma tana ishara zuwa ga su imamiyya, ma'ana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su a wurin Shi'a ya'lamuna al-haqqa wa yukhalifunahu, sun san gaskiya amma sun saba wa gaskiya. Mece ce gaskiya da suke nufi anan? Ai yana zancen imamancin Aliyu shi ya fi cancanta ko? Har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, sahabban sun kasu kashi huɗu kamar yadda na faɗa wancan, ko da shi ya faɗa da hakaito mana. Yawwa, to abin da yake faɗa a nan shine gaskiyan nan ita ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an shine a haqqu bil khilafati ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan bila fasil, ba tare da fasil daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aliyu ne cancanta ya zama khalifa. Don haka sahabbai sun san wannan gaskiyar amma suka saba mata. Wannan shine mafi ra'ayin mafi yawa a cikin su. Shi yasa yake cewa kama yaz'umuna fil khulafa'i thalathati, kamar yadda wannan shine abin da suke rayawa, wato suke kudurtawa a zuciyarsu dangane da khalifofin nan guda uku, Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, wa jumhuris sahabati, da kuma mafi yawan sahabbai ma, wal ummati, da kuma al'umman ma baki ɗaya. Ma'ana ra'ayin Shi'a dangane da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manyan nan guda uku, Abubakar da Umar da Uthman, da kuma jumhurin mafi yawan sahabban ma baki ɗaya, da kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, shine mun san gaskiya amma muka saba mata. Tunda an ce da al'umma har da mu yanzu mun shiga ko? Yawwa, an san gaskiya amma aka saba wa gaskiya, ba a karɓi Ali ibn Abi Talib a matsayin wato shine khalifa ba. Shi yasa har malamin su al-Irbili mai littafin Kashful Ghumma, yana littafi Kashful Ghumma fi ma'rifatil a'imma, littafi ne mu'tamad a wurin su, suna ji da shi sosai. Yana cewa wala akadu a'dhiru ahadan mimman takhallafa an aliyin salawatullahi alaihi. Yace bana jin zai yiwu in iya bada uzuri ga wani mutum wanda ya ƙi mubaya'a ga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Yana zancen zamanin sahabbai ne. Sai ya ce wala ansibu zalika minhum illa ila balahin wa qillati tamyizin wa adami ta'aqqulin wa ghabawatin azimatin. Yace wannan abun kuma sababinsa a wurina ba zan kasa dangana shi da na farko balah. Balah shine rashin basira. Yawwa, abinda zan iya cewa dalilin da ya ja haka, mutane ne marasa basira. Wa qillati tamyizin, kuma suna da ƙarancin iya bambancewa abin da ke daidai da abin da ba daidai ba, shine qillati tamyizin. Wannan su akan wa yake magana? Kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yace wa adami ta'aqqulin, da rashin hankaltar abubuwa yadda ya kamata, ma'ana kaga har hankali ba su da shi. Sannan kuma yace wa ghabawatin azimatin, da wauta babba, manyan wawaye ne, in ji shi al-Irbili a cikin littafinsa Kashful Ghumma fi ma'rifatil a'imma, juz'i na 1, shafi na 266. Kamar yadda al-Kashani, akwai wani Faidul Kashani, ɗaya daga cikin malaman tafsirin su, shi ma adda sahabata ko addamtina as-sahabati an mubaya'ati aliyin ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Faidul Kashani yana ganin cewa ƙin da sahabbai suka yi su yi mubaya'a ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu kana sababan fi dalalil ummati kulliha, shine sababin da ya jawo al'umma gaba ɗaya suka bata. Da haka al'umma batattu ne. Shi yasa dama Alkulaini ya rawaito wannan riwaya mashhura da kun sha jinta, da yake cewa an rawaito daga Abu Abdullah, wato Ja'far ibn Muhammad As-Sadiq rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wai ya ce a kanan nasu ahla riddatin illa thalatha. Ma'ana bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutane suka yi ridda baki ɗayansu sai mutum uku. Su waye mutane? Kuma an ce ridda daga me? Ana nufin daga musulunci. Su waye mutane kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbansa. Gaba ɗayansu ashe riddaddu ne, sun bar addinin musulunci sai mutum uku ko kuma mutum bakwai a wata riwayar, a wata riwayar huɗu, har sun kai su dai riwayoyin sun kai adadin ya kai 11. Shine aksa haddin abin da aka samu daga wasu, ko in ce kamar da wasu malamai suka ambata. Allah maɗauki kyauta. To a wurin su dai kun ga wannan shine asalin sababin dalilin batan al'umma ma shine rashin mubaya'a ga Aliyu. Sababinsa kuma kamar yadda ya faɗa wancan a baya al-Irbili ya ce akwai wauta a ciki, akwai rashin hankali, akwai kuma rashin iya tamyizi, sannan kuma akwai abin nan rashin fahimta. To Allah maɗauki ya saka musu. To shine sai ce wa kathirun minhum indahum, kathirun minhum, wannan minhum din ita ma ta sahabbai ce, ma'ana mun koma littafi ne. Wa kathirun minhum, da yawa daga cikin sahabbai, indahum, a wurin su imamiyya, la ya'lamul haqqa, akwai da yawa kuma wanda ba su ma san gaskiyar ba. Bal ittaba adh-dhalimina taqlidan, kawai dai ya bi azzalimai ne dan taqlidanci. Yawa yayi taqlidanci ya bi azzalimai, li adami nazarihim, saboda rashin binciken su. An-nazar a nan suna nufin bincike, al-mufdi ila al-ilmi, wanda binciken nan zai kai su su samu ilimi. Ilimi ne na nufin al-ilmu daruri alladhi yutawassalu ilayhi aw yusalu, na'am, yutawassalu ilayhi ba'da al-bahth. Nan sun ɗauki hanyar da malaman ilmul kalami suke bi wajen takririn aqaid. Mun sani dama a gun malaman ilmul kalami suna cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf shine me? Saboda kuna kan fitra shi yasa duk kuka ce tasihu imani. Wannan magana malamin ahalari ne. Su a gun ulama'ul kalam awwalu wajibin alal mukallaf shine ko dai ashakku ko an-nazar. Ma'ana kai kokonton komai kar ka yadda da shi illa ba'da al-bahthi, har Allah sai ka yi bincike sannan ka gano samuwar Allah. Shi yasa su tabbatar da wujudin Ubangiji a hanyar masu ilmil kalami da falsafa an samu ne bi turqil aqliya, ta hanyar bincike na hankali. Ma'ana sai a duba, ba saboda Allah ya gaya mana a Qur'ani shine ya halitta sammai da ƙasa, shine ya yi mu, shine ya ce mu bauta masa, ba wai dan wannan kawai za mu ɗauka ba. A'a, bincike kowa zai yi sai ya gwada ya tabbatar eh Allah yana nan. Ce a'a ai saman nan ba zai yi kanta ba, kaza ba zai yi kanta ba, eh to ashe kenan akwai mahalicci. To wane ne mahalicci? Mahalicin dole ya zama daban da wannan, ba zai zama yattasifu bil a'radi ba, ma'ana ba zai zama yana da siffofi ba. Su suke ce ma al a'rad, wanda suke zuwa su tafi, ma'ana siffofi. Shi yasa suka kafa akan cewa ba a dangana wa Allah siffofi, saboda dole zai ma ya saba wa abubuwan da muke gani. Wannan dai wani bahasin ne daban a gefen aqida a ta wancan ɓangaren. Abin da ke so in faɗa shine a su shi'a kasancewar wannan mazhabar haka suka ɗauke ta, asalinta iya wannan maganar imaman shine nasu. To amma hanyoyin da za su tabbatar da ita sai suka yi amfani da hanyar mu'tazila da sauran ulama'ul kalam, yadda za su yi takririn aqida su ta hanyar hankali. Shi yasa suke wannan maganar cewa wajibi ne mutum ya bahasi, wanda ya kasa bahasi to ya in ya bi haka ya rufe ido to yayi taqlidi. Shi yasa suke cewa mafi yawa daga cikin sahabbai, ko da yawa kai daga cikin sahabbai, akwai waɗanda abin da yasa suka bi Abubakar suka yi mubaya'a kawai rashin iya, ba za su iya bincike su gano gaskiya ba ne. Da za su yi bincike da za su kai ga abin da za su kai ga ilimi, ilimi daruri, cewa lalle Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu shine a haqqu bil khilafati fi dhalika alwaqt. Muna fahimta? Sai ce wallazi lam yanzur, sai kuma suka kasa su waɗannan da ba su yi binciken ba zuwa kashi biyu. In na gama zan rere mana abin da mu fahimce shi. Sai ce wallazi lam yanzur, shi wannan da bai binciken ba, qad yakunu tarkuhu an-nazara li ajli al-hawa wa talab ad-dunya. Suka ce wannan da bai binciken ba dan ya gano gaskiya, kila la'alla abin da yasa bai binciken ba, barin binciken da yayi ne li ajli al-hawa, dan son zuciya, wa talab ad-dunya, da neman duniya. Shi yasa bai bincika bai ce kawai ba laifi, kawai mu bi da inda za ta kai mu mu samu duniya. Sai suka bi, wai suka yi mubaya ga Abubakar.
Duba ga zamanin Abubakar, ina wata duniya, wace duniya za a samu? Wa qad yakunu liqusurihi wa naqsi idrakihi, ko kuma ya zama cewa dalilin da yasa bai bincike ba saboda tawayarsa ta ɓangaren raunin ya iya fahimtar abubuwa. Ma'ana in ya binciken ma ba zai iya fahimta ba, ba zai iya ganewa ba. Mun fahimci abin? Ma'ana wasu waɗanda ba su yi bincike ba sun kasu kashi biyu: ko dai dan kwaɗayin duniya suka haƙura kawai suka yi shiru, ko kuma dama ba su da kaifin ƙwaƙwalwar da za ta ba su damar su yi bincike su gane gaskiya. Kun ganin yanzu ya kasa mutanen kashi nawa kenan in kun fahimta? Kashi uku, jayyid. Kashi biyu babban kashi, su kuma kashi na biyun sai ya kasa su kashi biyu. Magani kashi ɗaya daban, sannan kuma ga kashi biyu wanda asalin su kashi ɗaya. Ina fata mun gane wannan. Wannan yana da bambanci da maganar sa ta baya. Ina so ku sa abin da babban abin da nake so a karatunmu a darasin nan ya zama littafin nan kun fahimci me yake cewa, ba kawai hira ko wa'azi ba. A baya abin da ya gaya mana, ya kasa mana kashi huɗu. Zancen me yake? Ya ce ya kasa mutanen kashi huɗu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wato shi kansa asalin khalifanci, neman khalifanci. Wani ya nema ba da haƙƙi ba, ko wani ya nema da haƙƙi, wani ya bi kawai don neman duniya, wani kuma bai iya bincike ba, ya ga inda jama'a suka fi yawa. Kashi huɗu ko? Wannan dangane da kashi ne da ya yi dangane da mas'alar imamar ita kanta. Wannan kashin kuma dangane da Aliyu, me yasa ba a sallama masa ba, abu gaskiya ba, an bi shi? Shin an san gaskiyar ne aka ƙibinta ko kuwa ya? Shine ya ce sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda ya ce mafi yawansu sun san gaskiyar suka saba. A wannan ɓangaren akwai alkhulafa'u thalatha, Abubakar da Umar da Uthman, duk sun san gaskiya suka saba, suka ƙi bin Aliyu, suka ture shi, suka yi zalunci. Sannan kuma haka sauran sahabbai mafi yawansu su ma wannan mazhaba suke. Haka nan al'umma da yawa mafi yawa a wannan gefen suke. Wannan shine aktharu, mafi yawa. To akwai kuma kathirun, ba akthar ba, da yawa kuma amma ba su suka fi yawa ba, su kuma ba su san gaskiyar ba ne. Me yasa ba su sani ba? Ba su yi bincike ba. Rashin yin binciken nan nasu kuma ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai ya zama cewa a dan neman duniya da son zuciya sai aka fasa binciken, aka ce ba ma sai an yi shi ba, ko kuma saboda hankalin da basirar da kwakwalwar ba ta da faɗin da za ta iya fahimtar bincike har ta gane. Kun gane da abin yake? Yawwa. Wa alaikum salam.
Malam, kamar kaso na farko am ne kenan.
Na'am. Am ne.
Wannan kuma na biyu.
Wannan wasu ne, shine aka kasa su kashi biyu. Yawwa. To shine sai ke cewa wadda'a anna minhum man talaba al-amra li nafsihi bi haqqin. Wannan mutumin Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya kuma yi da'awar cewa wai a cikin sahabbai akwai wanda ya nemi wannan haƙƙi, wato ya nemi shugabancin ga kansa kuma bi haƙƙin, bisa cancanta. Ya'ani Aliyan, yana nufin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Yace wa hadha mimma alimna bil ittirari annahu lam yakun. Wannan wani abu ne da mun sani ilmi daruri. Me ilmi daruri? Al-ilmu alladhi la yahtaju ila bahth, al-ilmu alladhi la yumkinu daf'uhu, shine ilmu daruri. Yawa, ba zai yiwu ka tunkuɗe shi ba. Yawa, su ya ce wannan wani abu ne da mu mun san cewa kwata-kwata bai kasance ba. Ma'ana baya buƙatar wani ya zo ma ya bincike shin Aliyu a zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da zamanin Umar da zamanin Usman ya yi da'awar, ya zo bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce shi ya cancanta a bashi shugabanci. Wannan Ibn Taymiyyah ya ce babu wani buƙatar bincike ma, Aliyu wallahi bai wannan abun ba, bai yi da'awar cewa shi ya cancanta ba, bai yi da'awar an masa wata wasiya ba. Kun fahimci zancen? Yawwa, shine abin da ke nufi. Wannan abu ne wanda yake alimna bil ittirari annahu lam yakun. Sai ce fa yalzamu min zalika, ya ce ya lazimta kenan in muka bi wannan maganar tasu, ya lazimta kenan ashe ala qauli haula'i, in mun bi zancen waɗannan mutanen, an takuna al'ummatu kulluha kanat dallatan ba'da nabiyyiha. In dai wannan zancen nasu gaskiya ne, ashe kenan al'umma baki ɗayanta ta zama ɓatacciya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yake nufi a nan? In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta nassi ko ya faɗi nassi da baki ko da bai rubuta ba, cewa bayan na mutu Ali ibn Abi Talib shine khalifan ku, shine imamin ku. In dai yayi wannan nassin, ya zama kuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu bai zo ya nemi wannan haƙƙin ba, bai zo ya ce kai jama'a ga nassi fa a hannuna, ni na cancanta, ku bani wuri, bai yi ba. Al'ummar kuma bata bi shi ba. Ashe kenan al'umma ta haɗu akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Annabi yayi nassi, duka muka taru muka ki, muka ce ba za mu bi ba, har da Aliyun da bai nema ba. Kun gane wannan abun? Yawwa. To shine sai yake cewa ashe kenan al'umma gaba ɗaya ta zama wato cikin bata ba da nabi ha, bayan annabinta sallallahu alaihi wasallam. A ya ce laysa fiha muhtadin, babu kuma mutum ɗaya ma da ya shiryu, babu wani shiryayye guda ɗaya. Domin me yasa ya faɗi wannan? Ai tunda Aliyun bai nema ba, ashe tunda bai nema ba, ba amma ya zo har a yadda da shi har a yi masa mubayar ba. Ashe kenan kaga an yi nassi, an saba wa nassi, da wanda aka yi wa nassin da sauran al'umma baki ɗaya duk sun saba wa wannan nassin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu lokacin da ijtama'at ala dalala, ta haɗu gaba ɗayansu sun yi ijma'i akan abin da yake ɓata ne. Kun fahimci wannan zancen? Annabi ko sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa al'ummarsa la tajtami'u ala dalalatin, cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta taɓa yin ijma'i akan ɓata ba. Me ma'anan ijma'i akan ɓata? Ya zama dukkan ra'ayinmu ya haɗe kai guda ɗaya, ba wanda ya saba ko mutum ɗaya akan cewa mu bi saɓanin abin da Allah ya ce a yi. An samu wannan? Kaga ba taɓa samun wannan ba. A ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu misali a ce al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam su haɗu akan gaba ɗaya duk mun fasa musulunci an koma shirka, duka an daina, an aje Qur'ani, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin har tashin alkiyama akwai wanda za su tsaya akan wato gaskiya, ko mutum ɗaya ne ko ya tsaya, kaga ba a sami ijma'i ba. Ina fatan mun fahimci zancen. Yawwa. To shine sai ke cewa fatakunul yahudu wan nasara, in ko muka bi wannan zancen, ashe kenan da Yahudawa da Nasara ba'da naskhi wat tabdili khairan minhum, bayan shafe addinin su da aka yi ko wasu dokoki daga addinin su, bayan musanya addinin da su suka yi da hannunsu, to duk da haka kuwa ashe kenan zai zama Yahudawa da Nasara sun fi sahabban manzan Allah, sun fi wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Me yake nufi a nan? Ga maganan nan zai kawo ta. Sai ce li'annahum, domin kuwa su, ma'ana Yahudu da Nasara, kanu kama qala ta'ala, siffarsu ita ce kamar da Allah madauki ya ba mu labari a cikin Alqur'ani, ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin al'ummar Annabi Musa akwai waɗanda suke suna shiryuwa da gaskiya, sun bi gaskiya, sun shiryu, sun yi istiqama akan gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da wannan gaskiyar suke adalci. Waye ba mu wannan labarin? Allah ne. Akan wa? Akan qaumi Musa, yana nufin Banu Isra'ila. Ya ce mana ashe a cikin Banu Isra'ila akwai mutanen da suke shiryayyu kuma suna bin adalci. Allah ne ya faɗi wannan. Yaushe ya faɗa? A Ƙur'ani. A Ƙur'ani ko lokacin da Ƙur'ani ya sauka an yi naskhi, an yi tabdili. Ko me naskhi? Naskhi shine shafa hukunci. Yawwa. Raf'u hukmin shar'iyyin bi khitabin shar'i thabata bi khitabin shar'i bi khitabin shar'iyyin mutarakhin anhu. Wannan shine ta'arifin malaman usulul fiqh. Wato wani hukunci na shari'a da ya tabbata da wata magana ta shari'a, sawa'un Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauke wannan hukuncin da wani zancen daban wanda ya jinkirta ya zo bayan wancan na farko. Ma'ana dai a shafa hukuncin da ya tabbata dama can hukuncin shari'a ne. Yawwa, hukuncin da ya tabbata Allah ya ce ai kaza, sai kuma ya kawo wata aya ya ce a daina daga yau, a daina kaza. Misali, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na da ana bin ana kallon Baitul Maqdis ana sallah ai ko, sai ya saukar da aya aka soke wannan, aka yi naskhin, aka juya aka kalli Ka'aba, har zuwa yau kuma Ka'aba ake dubawa. Wannan me ai naskhi ne. To abin da yake faɗa dangane da addinin Yahudu da Nasara, ai an yi naskhinsa. Da musulunci ya zo ya shafe Yahudanci, ya shafe Nasaranci. Wajibi duk mutumin da yake da rai yanzu ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan aiko? Haka lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo, ya yi naskin wasu, ba duka ba, daga cikin dokokin da suke cikin Attaura. Me yasa nace ba duka ba? Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam shari'arsa ba soke Attaura ta ba, ci gaban amfani da Attaura ne.
Yawwa, shari'o'in Attaura yana suna amfani da su har zuwa yau a tsarin yadda dai su Kirista suke da'awa. Na fata mun fahimci abu. Yawwa, don haka amma kuma ya shafe wasu, an soke wasu daga cikin dokoki masu tsanani, kamar da Allah maɗauki ba mu labari, wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Yawwa, Allah maɗauki ya ce Annabi Isa ya zo dan ya ɗauke musu nauye-nauyen da suke kansu, ma'ana irin wahala da tsanani da ke cikin addinin Yahudu, wanda malaman suka sa shi ta hanyar sharhin da suka yi wa Attaura, suka shigo da wasu dokoki da wani addinin daban. Allah Maɗaukaki ya zo ya ɗaɗɗauke waɗannan abubuwan da Annabi Isa ya zo. Wannan sunansa me? Naskhi. Ina fata mun gane. To da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai shari'arsa ta yi naskin dukkan shari'o'in nan guda biyu, da na Yahudu da na Nasara. Ma'ana ko in ce da addinin da Annabi Musa ya zo da shi da kuma addinin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, duk yanzu an shafe su. Allah ba zai karɓi komai ba sai abin da aka yi na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun gane wannan. Haka nan kuma bayan tabdili, me tabdili? Canji. Canjin su waye suka yi? Malaman Yahudawa sun canja addinin Yahudanci, ya koma biyayya gare su ba biyayya ga Allah ba. Malaman Kirista ma haka sun canza addini da Annabi Isa zo, sun shigo da wasu abubuwa daban da al'adun Rumawa, addinin Kiristanci ya canza ya koma wani abu daban. An yi wannan ko ba a same shi ba a cikin addini? Yawwa. To amma duk da wannan abin da ya faru, Allah ya saukar da aya cewa a cikinsu wannan al'ummar ba dukkansu ne suka bi wancan tabdilin ba. A cikinsu akwai waɗanda suke kan adalci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun yi imani da shi. Ko tun kafin ya zo ma suna jiran ya zo, suna nan suna jira cewa in ya zo za su bi shi. Ai an samu waɗannan mutanen ko? Yawwa. To kaga ashe ba a ce wannan al'ummar ta Yahudawa da Nasara gaba ɗayansu sun haɗu akan ɓata ba. Allah ya ba mu labarin cewa ba su haɗu akan ɓata ba. Kun fahimci zancen? An samu wasu daga cikinsu mutanen kirki. Ya za a yi fiyayyar al'umma da tafi kowace al'umma a baya, ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita a ce gaba ɗaya daga mutuwar manzon Allah duka sun ɓata. Kun fahimci zancen nasa? Yawwa. To abin da yake so ya bayyana kenan. Shi yasa ya ce wa qad akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana annal Yahuda wan nasara, cewa Yahudawa da Nasara iftaraqat ala akthara min 70 firqatan, cewa sun rarrabu zuwa fiye da ƙungiya ƙungiya, hanyoyi hanyoyi fiye da 70, wato fiye da 70. Yace fiha wahidatun najiya, a cikin su akwai guda ɗaya da za ta tsira. Wannan yana ishara zuwa ga hadisi iftiraqil umma, hadisi ne mashhuri na ruwayar sahabbai da yawa, a ruwaito daga gare su, kuma hadisi ne da ya inganta musamman ta hanyar Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da kuma wasu dai sahabbai din. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi cewa Yahudawa sun kasu zuwa kashi 71, Nasara zuwa kashi 73 a biyu, sannan wannan al'ummar, wato al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ta rabu zuwa kashi 73, kuma dukkaninsu sun cancanci shiga wuta sai guda ɗaya. Yawwa, hadisi ne dai mashhuri, dukun sha jinsa. To ai kun ga hatta a waɗancan abin da yake faɗa a nan shine, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a Yahudawa da Nasara a rabuwar da za su yi akwai guda ɗaya da za ta tsaya, wadda za ta ita ce wadda za ta tsira. Mun gane? To ya za a ce a Yahudawa da Kirista a samu wanda za su tsira ba za su haɗu a ɓata ba, sai a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai a ce duk mun ɓata gaba ɗaya daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda mu bi ba mu bi wato Aliyu a matsayin khalifa ba, bayan kuma babu nassi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wannan nassin ba, Aliyun bai da'awar nassin ba, bai zo zamanin Abubakar ya ce a bashi mama, ballantana a ce an yi rikici ko ba a yi ba. Amma su sun kirkiro wasu karerai sun faɗa a littafansu cewa an yi da'awa, an ce kaza, an ce kaza. A cikin kuma littafan Ahlus Sunna suna cafkar wasu wurare da suka yi kama da lafazi man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ba wanda ya kai wannan girma kwata-kwata duk binciken da za ka yi. Yawwa, shi kuma wannan ba nassi ba ne a matsalar, sai an yi istihadi, sai an yi wahala. Nassin da zai zama asali a cikin asalin addini kuwa yajibu an yakuna me? An yakuna la yan yakuna nassan, ba zahiri ba, yajibu an yakuna nassan la yahtamilu illa ma'anan wahidan. To kaga ba zai yiwu ba wannan a ɗauke shi a matsayin nassi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Aliyu ne khalifa a bayansa. Wannan za mu zo kansa insha Allah mu ƙyale shi. Zancen da yake shine muqarana da wannan al'ummar da kuma al'ummar Yahudu da Nasara, ya za a yi su? Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana a Ƙur'ani cewa ba dukansu suke batattu ba. Ai ko kuna kokonta wannan?
Ai kuru-kuru ne ko? Ga ayan nan da ya kawo mana, duk da aya ɗaya ya kawo. A wasu wuraren in ba ku manta ba, Allah madauki ya gaya mana laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat ulaika min as-salihin. Kaga Allah maɗaukaki ne ya siffanta su da wannan cewa ai ba matsayin su guda ɗaya ba. A wani gurin kuma yana cewa minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. A gani duk wannan ayoyi suna nan da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ba dukkan su ne a lokacin da Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan ayoyi, ba dukkan su ne wato waɗanda ba sa kan hanya ba. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne duk mutumin da zai tsira ran tashin alkiyama ya shiga aljanna, in dai ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tilas ne imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, ba za a karɓi wani addini a gunsa ba. Allah ba zai karɓi yahudanci ba, ba zai karɓi nasaranci ba bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun fahimci abin? Yawa, to zancen dai da Ibn Taymiya ke shine yayi mana muqarana, ya za a yi a ce su waɗancan a cikin su ba a ce sun yi ijma'i sun haɗu akan barna ba, akan bata, sai zamanin manzon Allah ko kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da fatan kun gane misali. Yawwa, sai ce wa hadhihi al-ummatu ala mujabi ma zakaruhu. Wannan al'ummar tamu bisa abin da suka ambata yake wajabtawa, shine mujab, ba mujibi za ka karanta ba, mujab. Aiwa, bina'an lil maf'uli ne ba fa'il ba. Ma'ana wa hadhihi al-ummatu, wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala mujabi ma zakaruhu, bisa abin da suka ambata yake wajabtawa, lam yakun fihim ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam ummatun taqumu bil haqqi wala ta'dilu bihi. In dai muka bi zancen yan Shi'a, ashe kenan suna gaya mana bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan al'umma sun lalace, babu wani ɓangare guda ɗaya ko mutum ɗaya babu wanda yake kan gaskiya, wanda kuma yake adalci da gaskiya. Kaga ko su ka tambaye za su sai su ba haka suke nufi ba, din da dole za su cire Ali ko yawwa. Amma dalilin me yasa aka yi wannan kwaso ta gaba ɗaya da bi da Taimiyya? Saboda a shigar da cewa har Alin radiyallahu ta'ala anhu ba zai fita daga wannan umumin nasu ba, domin me? Shi din bai yi da wannan nasin da suka ce akwai ba. In ko bai yi ba, me yasa bai yi ba? Za a ce yana tsoron Abubakar, yana tsoron Umar, yana tsoron Uthman, bai ji tsoron Allah ba da ya wajabta abun a kansa? Wannan abun fa rukunin addini ne, rukunin addini, yadda tauhidi yake haka yake. Duk wanda ya ƙi yadda da imamancin Ali daidai yake da ya ce ba zai yadda da la ilaha illallah ba. Haka amma yake a mazhabar imamiyya. Mun fahimci wannan? Kaga idan ko haka ne, ya za a yi shi Ali radiyallahu ta'ala anhu ya wasa da wannan abu, bai tabbatar da wannan haƙƙi nasa ba ko wurin haɗuwa guda ɗaya, ya ce kai jama'a, an zalunce ni, amma tunda an fi ƙarfi na na yi shiru, amma fa gaskiya ga nassi, ku zo in nuna muku. Ai kaga ko ya faɗi wannan ba za a kashe shi ba, tunda ya ce an fi ƙarfinsa. Amma ya ba da labarin ina nassin yake, ba a samu wannan abun ba. Kun gane zancen? Yau ashe kenan in mun yadda an yi wannan nassi kuma mun tabbatar kamar yadda yake bilit tirari min dinil Islami ya tabbata Aliyu bai wannan da'awar ba, ashe kenan wannan al'ummar ta haɗu da Aliyu da ba wanda ba Aliyu ba duk akan ai aje wancan nassin ba ai aiki da shi ba. Ashe al'umma ta haɗu akan sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? Yau to shine sai ke cewa wa idza lam yakun dhalika fi khiyari qurunihim, idan wannan abun samun adalai, samun shiryayyu ba a same shi ba fi khiyarihim ko a fi khiyari qurunihim, a mafifitan karnonin wannan al'ummar. Wanne ne karni mafifici? Karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai kenan. Fa fi ma ba'da zalika aula. To a ce an samu haka a zamunan da suka zo baya, hakan ma shi fi cancanta, tunda waɗanda suka fi mu sanin addini, suka fi mu alheri, suka fi mu kusa da Ubangiji, suka fi mu takawa, suka zauna da annabi, suka taimaka masa ya yada addini, suka yi jihadi tare da shi, suka gan shi ido da ido, ya yi musu addu'ar albarka, suka zauna da shi, suka ci abinci da shi, suka raka shi wuri kaza da wuri kaza. In ya zama waɗannan duk batattu ne, kaga mu ba a mazancen mu. Kun fahimci zancen? To shine abin da yake nufi. To sai ce fayalzamu min zalika an yakuna al-yahudu wan nasara ba'da an-naskhi wat tabdili khairan min khairi ummatin ukhrijat lin-nasi. Ya zama ya lazimta kenan ashe Yahudawa da Nasara a zamanin da suke bayan naski da tabdili. Kun san malami Shi ya san me yake cewa, kuma in yana magana, yana magana ne da ɗaliban ilimi. Baya itilaƙin kalma haka kawai, zai sa ƙaidin da ya san wannan ƙaidin dole sai da shi. Dole ne kun ga shi ya sake maimaita wannan ba'dan naskhi wa tabdil din. Don me? Domin Yahudu wa Nasara qabla naskhi wa tabdil dama ai su ne musulmi ma. Ko? Lokacin da suke kan addinin Annabi Musa ba musulmi a duniya sai su. Shi yasa ya zama wajibi mai imani da Annabi Musa shine da gaskiya akan Fir'auna. Ko ba haka ba? Duk da mu ba banu Isra'ila ba ne, domin su a wancan zamani su ne musulmi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam da shi da hawariyunsa, shi ma a zamaninsa su kadai ne a lokacin nan su ne musulmi. Duk wanda bai bi Annabi Isa ba a zamanin Annabi Isa to ba musulmi ba ne, ko da ba Yahude ne. Kun fahimci abin? Yawwa, ashe kenan dama shi yasa dole ya ce mana ba'da naskhi wa tabdil, bayan shafe addinin da ya zo daga Allah maɗaukaki ta hanyar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan bayan canzawar ma da suka, ko kuma bayan an canza addinin baki ɗaya, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, kaga kenan dole a zo a bi shi. To duk da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo mana da nassi daga Allah. Allah ya saukar da wannan ayar cewa wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Yana nufin mutane na wannan zamani akwai masu adalci, akwai kaza, akwai kaza. Haka nan kuma Allah ya gaya mana a wasu wuraren laisu sawa'a, kaga ashe ba matsayi ɗaya suke ba. In waɗancan ba matsayi ɗaya suke ba, akwai masu adalci, to ya za a yi kenan? Ashe dole kenan a ce waɗancan Yahudawa da Kirista sun fi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci zancen? In muka bi ra'ayin masu wannan aƙida ta Shi'a, da fatan mun fahimci inda ya dosa. Yawwa, sai ce fa hadha lazimun lima yaquluhu haula'il muftaruna. Wannan shine lazimul qawli. Akwai abin da malamai suke cewa lazimul qawli. Lazimul qawli shine abin da zai lazimci ra'ayi. In ka faɗi wani ra'ayi, wannan ra'ayin ko da baka sarraha wani ra'ayin daban ba, to tilas wannan ra'ayin zai farauto, zai jawo wani ra'ayin daban. Za a ce to in fa aka tafi ga wannan abin naka, to fa akwai kaza. Wani shi ake ce mulazimul qawli, shi na biyun, banda wanda ka faɗa da bakinka. Mun fahimci abin? Yau akwai maganganun malamai, lazimul qawli laysa bi qawlin, ma'ana la yunsabu li sahibi qawlin lazimu qawlihi illa idza iltazamahu. Wannan ka'idoji ne a gun malamai a babin su. Nan zancen da yake shine in muka bi wannan maganar, kaga ai shi kansa adalci yake musu. Ba su ce al'ummar Yahudu da Nasara sun fi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi sarihi aqwalihim ba, su shi ako ba su faɗa mana wannan a rubuce rubuce cewa kaza, misali dai, ko da ba a nan gunde bai kawo shi ba. A harkar shi'a ba mamaki komai zaka iya samu. Yawwa, hatta fifita Yahuda da Nasaran akan musulmi duk akwai shi a wasu wurare. Da yake addini ne na tanakudi, za a samu wancan, za a samu wannan. Amma abin da yake faɗa shine a nan gun maganar da yake munakasha ba sarihin kauli ba ne cewa a Yahudawa da Kirista sun fi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan kaulin da suka ce cewa Allah ya yi nassi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nassi cewa Aliyu ne khalifa, Aliyun nan shi kansa bai faɗi wannan nassin ba, bai yi da'awarsa ba, sannan kuma al'umma ba su bi shi a matsayin khalifa ba. Ashe kenan da sauran al'ummar da shi kansa duk mun shiga bata, saboda ba mai aiki da wancan nassin ba. Ashe kenan a cikinmu an haɗu gaba ɗayan al'umma ta haɗu akan bata. In ku an haɗu a kan ɓata, babu mutanen da suke kan shirya, to Yahudawa da Nasara sun fi mu har zamanin da aka shafe addinin su, domin bayan shafe addinin su ma Allah ya yabi wasu daga cikin su ya ce suna da adalci. Kun fahimci zancen ko? Yau. To shine sai ke cewa wannan shine lazimin kaulin waɗannan masu ƙarya ɗin, yana nufin Shi'a. Sai ce fa idza kana hadha fi hikayatihi lima jara aqiba ko aqiba mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, in ya zama wannan shine zancen da ya faɗa wajen hikayar kawai menene ya gudana bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ikhtilafil umma, na cewa wai al'umma ta saba, fa kaifa sa'iru ma yanquluhu wa yastadillu bihi, to ina ga sauran zancen da yake cirowa ya ce an yi kaza an yi kaza kuma yake kafa hujja da shi. Ma'ana in ƙofar farko da ya fara shigar zancensa da ita ƙarya ce, to ina ga sauran abubuwan da zai kawo mana nan gaba da za mu zo mu tattauna a kansa har ma ya kafa hujja da su. Mun gane zancen? Yawwa. Shi ne yake cewa wa nahnu nubayyinu ma fi hadhihi alhikayati. Hatta wannan hikayar da ya kawo cewa a zamanin Annabi ai an saba an yi kaza, ai Ibn Taymiyyah bai ce komai akai ba ko? To yanzu ne zai maganar akai. Sai ce wa nahnu nubayyinu ma fi hadhihi alhikayati min al-akadhib, za mu bayyana ƙaryar da take cikin wannan hikayar ita kanta, cewa wai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ta bata.
Min wujuhin kathiratin, ta fuskoki da yawa. Fa naqulu, gashi muna cewa, ma'ana yanzu zai fara martanin wannan maganganu. In ba ku manta ba, abin da ya fara faɗa ai shine cewa lamma ammatul baliya ko bi mautin nabi sallallahu alaihi wasallam an yi kaza, an yi kaza. To ta nan ya ɗauko shi ma sai ce ma zakarahu hadha muftari, abin da wannan makaryacin ya faɗa, min qaulihi, na faɗinsa da yake cewa innahu lamma ammatil baliyatu, yayin da bala'i ya lulluɓe mutane, ya game kowa da kowa, ala kafatil muslimin, ya game kowanne dukkan musulmi baki ɗaya, bi mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bala'i ya sauka. Wa ikhtalafa an-nasu ba'dahu, kuma mutane suka saba a bayansa. Wa ta'addadat ara'uhum bihasabi ta'addudi ahwa'ihim, kuma a ra'ayoyinsu suka sassaba gwargwadon yawan son zuciyarsu. Fa ba'dhum talaba al-amra li nafsihi, wasu daga cikinsu suka nemi abun, ko wani daga cikinsu ya nemi shugabancin domin kansa. Wa taba'ahu aktharun nasi, wannan sake maimaita mana yake domin ya zo ya yi martani akai. Wa taba'ahu aktharun nasi, wai mutane da yawa suka yi masa mubaya'a, talaban liduniya, dan san duniya da neman duniya. Kama ikhtara Umar ibn Sa'd mulkar Rayi, kamar yadda Umar ibn Sa'ad ya zabi a bar shi a matsayin sarautar mai sarautar garin Rayi ayyaman yasiratan, yan wasu kwanaki, lamma khuyyira, yayin da aka bashi zabi, bainahu, tsakanin mulkin Rayin, wa baina qatl Husaini, da kuma tsakanin ya zabi ya kashe Husaini. Mun karanta wannan a makon da ya gabata ko? Ma'a ilmihi bi anna fi qatlihi nara, tare da cewa ya san duk wanda ya kashe shi dan wuta ne. Wa ikhtiyarihi dhalika ko wa ikhbarihi dhalika ne fi shi'rihi. Wannan sun sake kuskure a nan, a can baya mun gyara ko? Wa ikhbarihi ne ba ikhtiyarihi ba. Wa ikhbarihi dhalika fi shi'rihi, wai har ya ba da labari akan haka shi Umar ibn Sa'd din a wata waƙa da yayi, kamar da muka yi a makon da ya gabata. To fa yuqalu, Ibn Taymiyyah ce to ga amsa, martanin da za mu ce akan wannan shine: في هذا الكلام من الكذب والباطل وذم خيار الأمة بغير حق ما لا يخفى من وجوه. Wannan zancen abin da ke cikinsa na ƙarya da barna da sukan fiyayyun wannan al'umma ɗin ba tare da haƙƙi ba, ya yi yawan da ba zai ɓoyu ba, a bayyane ke ƙuru-ƙuru, gashi kuma za mu fito da shi ɗaya da ɗaya ta fuskoki da yawa masu zuwa. Ya ce ahaduha, fuska ta farko, qauluhu, faɗinsa da ya ce ta'addadat ara'uhum bi hasabi ta'addudi ahwa'ihim, wai ra'ayoyin sun bambanta gwargwadon bambantar son zuciyarsu. Kaga haka ya kira ko? Yace fa yakunu kulluhum muttabi'ina ahwa'ahum, ashe kenan dukkaninsu kakaf, ma'ana dan cewa ya annasu, mutane sun saba ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam ko, ashe gaba ɗaya kenan masu bin son zuciya ne. Laisa fihim talibu haqqin, babu mutum ɗaya mai neman gaskiya. Wala muridun li wajhi Allah ta'ala, babu kuma wani mai neman fuskar Allah, mai neman yardar Allah, mai neman lada a gun Allah. Gaba ɗaya kawai kowa don son zuciya yake, gwargwadon wannan zancen nasu kenan. Wadarul akhirah, da kuma babu mai neman lahira har yanzu. Wala man kana qawluhu an ijtihadin wastidlalin, haka nan babu kuma wanda ko da ba, tunda ya ce kowa a son zuciya yake, mutum ana kama shi ne da lafazin da ya faɗa, ko ba haka ba? Shi ya faɗi son zuciya, da bai faɗa ba da ba tsaya nan gun ba. Yawwa, kaga tunda ya ce son zuciya kowa yake, ashe kenan gaba ɗayansu baki ɗaya kowa da kowa duk kowa son zuciya yake bi, babu mai bin neman yardar Allah. Hakanan kuma babu wanda ƙaulinsa ijtihadi ne da neman dalili, ma'ana babu wanda sai da ya ijtihadi ya kafa dalili sannan ya kai ga ra'ayin da ya faɗa. A'a, gaba ɗaya ba a bincike ba, ba a komai ba, kawai son zuciya kowa ya bi. Kun fahimci zancen nan? Yawwa. To sai ce wa umumu lafzihi, gamamman lafazin da ya amfani da shi ya ce ara'ihim yashmalu aliyan wa ghayrahu, ya ƙunshi hatta Aliyu da wanda ba Aliyu ba. Tunda ya cewa yayi sun saba gwargwadon son zuciyar kowa, to a cikin kowa ɗin nan hadda Ali kenan. Yawwa, ko da bai faɗi haka ba zahirin sarihil qawli, ya ce wa haula'i alladhina wasafahum bi hadha, waɗannan mutanen fa da ya siffanta su da wannan cewa ya masu bin son zuciya, humul ladhina afna Allahu alaihim huwa wa rasuluhu, su ne fa waɗanda Allah ya yabe su a cikin littafinsa, haka manzansa sallallahu alaihi wasallama ya yabe su, wa radiyallahu anhu, kuma Allah ya yadda da su, Ya ba mu labarin cewa shi ya yarda da su. Wa wa'adahumul husna, ya kuma yi musu alƙawarin aljanna. Shin ita ce alhusna kama qala ta'ala. Ma'ana nan kafin mu zo kan ayoyin, abin da yake so ya fara wani madkhal ne kafin ya zo masa da hujjoji, tunda ya Allah shi dama ko bai yarda da wannan ayoyin ba, ko kuma yana da tawilin da yake ba su. In shi akwai ka karanta musu na ayoyin su za su sai ai suna da tawili akan su. Za mu zo mu ji kowanne me suka ce akan waɗannan ayoyi. Yawwa, shine annan yake so ya shigan masa da wa'azi tukuna, cewa wannan bawan Allah, in za ka yi tunani fa, wannan mutanen da ka ce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkansu sun yi ijma'i, sun haɗu akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma in mun bi lafazin ka ma baka cire kowa ba hadda Ali. Na farko bayan tabbatar da cewa al'umma ta haɗu akan bata, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Na biyu, a ka siffanta su da son zuciya, son zuciya da neman duniya, kuma wannan shi ma umumin lafazin da kai amfani da shi bai cire hatta Aliyu ba. To ya kamata a tuna maka cewa waɗannan mutanen fa su ne waɗanda Allah ya yabe su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, Allah ya ce ya yarda da su, Allah ya yi musu alƙawarin shiga aljanna, Allah ya ba mu labari ya san abin da ke cikin zuciyarsu, ko ba haka ba ne? Ashe kenan samun kai yanzu ka zo ka ba mu labarin cewa ai mutanen nan duk akan bata suke, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk kafirta suke, ko kuma sun haɗu akan da ya bata. Mun fahimci wannan? Ya kamata a fara ma wa'azi, shine fara shigar da waɗannan ayoyin kafin ya zo ya magana akan wancan. Da fatan muna fahimta. To shi sai kawo ayoyin ce kama qala Allah, kama qala ta'ala, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Ayar farko kenan ko? Was-sabiquna al-awwaluna. Su wane ne as-sabiquna al-awwaluna? Alifun da lamun ne suka shiga cikin wani wasfi, ko wasfi ne in an ce as-sabiqu ko a ce sabaqa fulanun fulanan, wane ya riga wane. Don haka sifa ce ba suna ba ne. An fahimci wannan? Yau ba suna ba ne Alhaji wane ko malam wane ko Abubakar ko Umar ko wani, ba suna aka faɗa ba, sifa ce aka faɗa. Aka ce was-sabiquna al-awwaluna, waɗannan marigaya, ma'ana wanda suka riga. In aka yi itilaƙin kuma sabqun a nan ana nufin sabqi ilal Islami, wanda suka riga karɓar musulunci. Yawwa, wasabiquna kuma ya ce al-awwaluna na farko. Sai kuma yayi bayanin su waye, ya ce minal muhajirina wal ansari, daga muhajirun da al ansar, waɗanda suka karɓi wannan addinin musuluncin a zamaninsa na farko. Muna ganewa? Yawwa, sai kuma ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani, da kuma waɗanda suka bi muhajiruna kenan, suka kuma bi al-ansar bi ihsanin da kyautatawa. Ku duba ku ga Allah ne fake ba mu nan labari. Shi ya wasafta su wannan fa tun kafin mu zo zancen hukuncin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a ƙarshen ayar. Allah ya ce wa ne ya riga wani, kuma ya ce wani ya bi shi da kyautatawa. Kalmar cewa an bi shi da kyautatawa dama ita kanta ta nuna wannan na farkon mutumin kirki, ko ba haka ba ne? Yawwa, domin idan ba mutumin kirki ba ne dama ba za a yabi wanda ya bi shi da kyautatawa ba. Sai aka ce wallazina taba'uhum, sai aka ce bi ihsani. To me Allah zai musu? Sai Allah ya zo da radiyallahu anhum. Wannan shine hukuncin su. Allah ya yarda da su. Wannan labarin nawaye? Na Allah ne. Allahn da ya yi waɗancan mutanen, Allahn da ya yi mutanen yanzu, Allahn da ya sama, ya yi ƙasa, ya kowa da kowa, ya komai da komai. To shine faɗi wannan zancen, ya ba mu labari waɗannan da suka riga kowa karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi, suka zauna da shi a Makka, aka takura musu tare, aka azabtar da su tare, suka yi hijira tare da shi, har suka hijira ma zuwa wani garin da ba su sani ba da suka ji labarin abu yaƙin, suka sake dawowa, aka gaba haka ba ne, aka sake azabtar da suka sake komawa. Suka ji labari daga baya ya tashi ya koma Madina, suka koma suka bi shi. Waɗannan mutanen da suka yi wannan aiki, da wanda ya rako shi shi ma suka taho tare, wanda shi kaɗai ne a cikin Ƙur'ani aka siffanta shi da sunan sahabi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To da shi a ciki. To haka nan kuma wal ansar da al ansar, mutanen Madina wanda suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bayan nasa sun koro shi, yan uwansa na jini, Su suka rungume shi, suka ba shi masauki ya zauna, suka ba shi gida ya zauna, suka ba waɗanda suke tare da shi gidaje suka zauna, har ta kai ga wani ya ce ga shagonsa ya ba wani ya kasuwanci, wani ma ya ce zai saki matarsa in wani ya duba ya zaɓa yana ga masa cewa ya yadda zai sake ta ta idda wancan ya aura. Duk waɗannan mutanen akan me suka yi? Akan duniya? Akan taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan masu wannan siffar guda biyu su ne as-sabiquna kuma as-sabiquna al-awwalun daga cikin al-muhajirun da kuma al-ansar. To sai Allah maɗaukaki ya haɗa har da wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Wannan shi ya shigar da tabi'ai. Mun gane wannan? Yawwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ambatar fiyayyun mutane da bakinsa sai ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Masu ruwa suka yi saɓani, thumma alladhina yalunahum ɗin nan sau nawa ya faɗa? Sau biyu ya faɗa ko sau uku? To ƙarshe dai sai Allah maɗauki ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Shine mai aljanna, shine mai wuta, shine mai magana ta ƙarshe da ba za a ɗauke ta ba har tashin kiyama ko? To shi ya ce ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wane ne wanda ba mai wuta ba, ba mai aljanna ba, ba shi da komai, yanzu zai hukunci ce ya Allah a'a, ni waɗannan mutanen annabin naka mantawa ya bai gaya maka ba, sun munafince shi, ko kuma kai baka sani ba, mu mun sani sun yi kaza sun yi kaza, ba mutanen kirki ba ne. Wa yake da wannan jur'a da zai gaya wa Allah subhanahu wataala wannan magana? Mun fahimci wannan? Wannan shine wa'azin da Ibn Taymiyyah ya so ya wannan mutumin, shi yasa ya kawo wannan ayar. Yau to shine shi radiyallahu anhum wa radu wa radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin, kuma yayi musu tattalin aljanna, aljanna da take tajri tahtaha al-anharu, ƙoramuna gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi, ko in ce rabo mai girma. Don me? Allah Maɗaukaki mai rabon shi ya musu alkawari kuma zai ba su shi, domin aljanna tasa ce. Da fatan mun fahimta. Sannan wa qala ta'ala, Allah maɗauki kuma ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da shi. Nan kuma sai aka zo da wata sifa, ita ma ba suna ba ne, wasf. Wancan dama wasfin dama na gaya mana alifun da lamun da ta shiga cikin sabiq ta ba shi umumi, duk wanda ya riga sauran musulmi karɓar musulunci to ya shiga cikin wannan. Kuma sai fassara mana su dama ya ce almuhajiruna wal ansar, kar ka ɗauki wani daga cikin muhajirun ko ansar kai masa wani hukunci. Yawwa, kaga wannan rigayen yanzu misali, ko mu tsaya kafin mu tsaya kan waccan ayar da an nuna lokaci yayi, mako na gaban ma fara da ita wannan qaulullahi ta'ala Muhammadu Rasulullah, amma mu karasa wannan magana. Wannan lafazin da ya faɗi cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, shin a cikin lafazin muhajiruna akwai Abubakar da Umar da Uthman a ciki ko babu? Akwai su ko? Allah ne ya faɗi cewa ya yarda da su. Mu tsaya kan waɗannan matuku kafin sauran. Allah ya ce mana ya yarda da su. To amma waɗannan mutanen sun ce kasancewar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ƙi karɓar Aliyu, don haka suka zama azzalumai, kai har ma suka ce sun zama kafirai. Musuluncin mutum ba zai cika ba sai ya yi bara'a daga Abubakar da Umar da Uthman. Haka suke a Shi'a. Sai ka yi bara'a, ka ce ba ruwanka har abada. Za mu zo mu ji wasu daga cikin nassoshin da suke faɗi akan wannan. Sai ka ce ba ruwanka da Abubakar, ba ruwanka da Umar, ba ruwanka da Usman, sannan musuluncin ka ya zama musulunci da Allah zai karɓa. Shin Allah ya san za su yi wancan abun kafircin ko bai sani ba? Tambaya nake, Allah ya san abin da Abubakar zai yi kafin ya yi? Ya sani ko? To amma wannan hukuncin shi da ya ce mana aljanna kuma yaushe za a shiga? Ran tashin alkiyama. Kuma tashin kiyama bai zo ba. Shi kuma shi ya san abin da zai faru daga zamanin Abubakar har tashin kiyama. To sai ba mu labari cewa za su shiga aljanna. A tsakanin nan bai ce za su yi wani abu zan ma gafarta musu, ba za su yi komai ba, za su yi kuma zan fasa wannan abun, duk ba a faɗa mana wannan abu ba. Mun fahimci zancen nan? Don haka maganar wa za a ɗauka? Maganar Allah da ya san komai da komai kafin ya faru, kuma shi ne mai aljannan nan ya ce zai sa wani a ciki, ko wani ne da ya karanta wani tarihi, makahon tarihi wanda bai fahimce shi ba, Baya nan aka yi abin, riwayoyi aka kawo masa. Shi wanda abin ya shafa yana gun bai ce komai ba, kuma ya zauna da Abubakar ɗin nan ya yarda da shi, ya zauna da Umar ya yarda da shi, ya zauna da Uthman ya yarda da shi. Amma kuma wani daban ne zai zo ya ce a'a, Abubakar ɗin nan azzalimi ne, kafiri ne, bai cancanci aljanna nan ba, ba za ka yi la ilaha illallah ka ba za ta cika ba sai ka ce ba ruwanka da shi. Dole ya zama cewa wannan addinin daga wani gun yake, ba daga littafin Allah ba, ba daga sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun fahimci wannan abu. Yawa, Allah ba zai wannan tufka da warwarar ba, shi da ya san kafin ya itlaqin hukunci na yadda ko rashin yadda akan mutum sai ya ga abin da ke zuciyarsa. Ba hukunci na iri na dan adam ba ko? Zaka iya yaban mutum yau, gobe sai ya bata, sai ya lalace. Zaka iya dawa ka ce ka fasa, tunda dama kai in ko bayan ka mutu ne kai yabe shi daga baya kuma sai lalace, an san kai dama dan adam ne, baka san gaibi ba. Amma mahaliccin kowa wanda ya san aikin kowa ya rubuta abin da kowa zai yi tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000, kuma ya faɗi wani zai shiga aljanna, sannan wani ya zo ya nassi wanan nan ba zai shiga aljanna ba. Wannan abun ba zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da wannan addini ba. Allah maɗauki ya sauke. A lokaci yayi ko an ce minti ɗaya ko? Don haka insha Allah za mu saurara a nan, mako na gaba sai mu tashi akan wannan aya da Allah maɗauki ke cewa Muhammadu Rasulullah.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان.